Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa Arewa Mega Hubs YouTube channel. In wannan shine zuwan ka na fari, ka dage kai subscribing saboda kana samun sababbin bidiyo a duk lokacin da muka ɗora. Sannan kowa ya dage ya share, ya yi like, ya yi comment domin kowa ya amfana. So abin da za ka yi na farko, zan ajiye link a description da ke wannan bidiyo. Dukkan wani link ma zai kasance na description ne na wannan bidiyon. So abin da za ka yi, kana danna link ɗin zai kawo ka cikin Telegram, yana kawo ka cikin Telegram za ka hitting start. So kana hitting start, wannan shine menu na abubuwan da yake tare da wannan robot. Wannan na farko akwai balance, akwai withdraw, akwai task profile, my referrals, top. Kowanne yana da nasa muhimmanci. So abu na farko shine balance. A nan ɗin ka danna balance shine zaka ga amount of abubuwan kuɗin da ka samu a nan ɗin zai nuna maka. Sannan kuma task, wannan wato shine gunda ake yin abin da za ka samu kuɗaɗe. Wato shine wurin da za su baka dama ka yi creating email account ka samu 'yan kuɗaɗenka. So kana danna task nan, abin da za ka yi shine please select a task. To a nan ɗin ga nan channel subscription. Wannan za ka iya subscribing na channel saboda dukkan wani information ɗin sun saka kana gani. So kana danna wannan shine channel nasu za ka danna, kana danna sai ka hitting join da ke nan ƙasan nan, gashi nan. Kun gani ga price nasu kullum updating na price na updating, sometimes kan ƙara ko kuma su rage. Yanzu yana $0.14 wanda yake daidai da ₦200 approximately a kuɗin Nigeria, 22nd November, wato a rana irin ta yau kenan. Sai ka dawo back, kana dawo back shi kenan sai ka danna check subscription ɗin. Kana danna automatic shikenan ka riga da kayi task completed, sun baka 0.01 credit, wato dollar kenan. So wannan ba shi da wani amfani tun da ɗan kaɗan ne. To ga nan asalin abu mai amfanin, duk account da ka buɗe na email za su baka $0.14, sannan minimum withdrawal 0.2 ne. So za ka danna nan ɗin. To kana dannawa za ka danna how to complete the task. Wannan babu ruwanka da dukkan wani abubuwan, wannan suna baka bayani ne akan abubuwan da yake faruwa. To kawai za ka danna start saboda zan explain nasu a lokacin da muke creating na email ɗin. So wannan shine information da ka danna start, gashi nan sun baka information ɗin da za ka yi creating. Wannan shine first name da za ka yi amfani da shi, wannan password, wannan email, wannan kuma recovery email. To zan faɗa muku duk yanda ake amfani da su one by one. To wannan first name za ka iya copying shi, wannan Sara kenan, sai ka je cikin Gmail da ke kan wayanka. So in kai scrolling all the way down za ka zo sai ka danna kan Gmail. Wannan shine Gmail. To akwai right upper quadrant nan shine za ka danna inda zai baka dama ka yi adding email account. Sai ka yi scrolling down sai ka danna add another account. Kana danna add another account nan zai baka dama sai ka yi hitting Google. Kana hitting Google zai baka dama ka yi creating, akwai sign up, akwai login. Zai baka dama wannan ka yi verifying fingerprint na wayanka ko kuma pin, it depends on yadda wayarka take, tana da shi ko baka da shi. So a nan ɗin kun gani ga email or phone number. To sai ka dawo ƙasan nan sai ka danna create account, sai ka danna for my personal use. Kana danna for my personal use, a nan ɗin kun ga first name Sara ɗin wanda muka yi copy, sai ka yi paste nasa. It depends on sunan da suka baka a lokacin da za ka yi creating email account. To daga nan sai ka hitting next. Kana hitting next ɗin zai baka dama ya kai ka next step wanda za ka saka information. Wannan date of birth kawai ka sa randomly, duk abin da ka sa is okay, amma ka tabbatar ka sa sama da shekara 18, ka sa 1998 ma misali. Gender, tunda Sara ne sai ka sa female. Either male ko female, duk abin da ka san baka da matsala da wannan. Za ka hitting next. To kana hitting next nan abin da suke buƙata, kun ga username ba naka sa ka sa musu ba. Za ka je ne ka koma cikin Telegram bot ɗin ka ɗauko wannan name da suka baka ka yi amfani da shi. So in ka dawo cikin Telegram, kun gani wannan shine name ɗin da suka baka amfani da shi. Kun ga email, gashi nan email, kun gani. Sai ka duba da kyau, kana yin long press, kana dannewa zai ce ma copy. Kun ga yayi copy. To sai ka koma cikin gun da kake creating Gmail sai kai paste nasa. Kana pasting nasa, to sai kai deleting a Gmail ɗin tunda automatic dama gashi nan a gaba. Daga nan ƙarshen at ɗin nan duk sai ka goge shi. So kana gogewa sai ka hitting next, zai baka dama ka saka password. To password ma akwai password nasu su baka, shine zaka sa musu. Sai ka koma cikin Telegram ɗin. To wannan shine password ɗin, kun gan shi, ga password nasu da suke buƙata. So kana danna password ɗin sai ka koma. Kana komawa yadda zaka yi a nan ɗin gashi, sai ka yi pasting a gun password ɗin, sai kai pasting wannan abin da suka baka. Daga nan zaka hitting next. Kana hitting next shikenan email naka zai creating successful. To in certain instances akwai lokacin da za su ce sai ka yi verifying phone number in kai creating email accounts da yawa akan wayanka. In kana zaka iya amfani da ƙaramin waya, irin ƙaramin Android kamar Hot 7, Hot 5 haka.
So za ka na amfani da su ne wanda in kai kaman kai create account kaman sau biyar, shikenan sai ka je ka yi wiping nata, sai ka sake ka yi wasu account biyar ɗin. In kuma kana amfani da normal wayanka ne, shi ma ya wadatar. Akwai phone number links wanda zan baku, wanda public phone numbers ne. Za ku na bi ɗaya bayan ɗaya, kuna bi. In ka gwada wannan bata yi ba, wannan za ta yi. In ka gwada wannan bata yi ba, wannan za ta yi. So a haka za ka bi kai ta creating account ba tare da wai sai ka nemi Nigerian phone numbers kana aiki da su. Bayan email account naka ya yi creating successful, so akwai abu na gaba, wato sun ce recovery email. Za ka danna kan email ɗin, sai ka danna, sai ka zaɓi wanne ne daga cikin email da kai creating, sai ka danna manage your Google account, wato email ɗin da kai musu creating. Don ka danna manage your Google account, in case ko da ka yi using phone number, za ka iya removing nasa. To a nan ɗin sai ka danna security and sign in. Kana danna security and sign in, to a nan ɗin in kai scrolling all the way down, gashi inda zai sama recovery phone number. Kana danna recovery phone number ɗin, wannan number za su baka dama yanzu ka yi verifying thumbprint naka na wayanka ko kuma pin naka. Daga nan akwai delete, sai ka yi deleting wannan phone number. Bari ne verifying fingerprint ɗina, kuna gani. Bidiyon na tsayi, kar ku damu. In dai ka tsaya ka kalle shi da kyau, sai ɗaya ka wuce gun. To kun ga nan akwai inda aka sa alamar delete nan ba, sai ka danna delete, wato sai ka yi removing nasa. Gashi kana danna, sai ka danna remove number. Kana danna remove number, automatic number ya riga da ya removing. Sai ka dawo baya. Kana dawo baya, a nan ga nan inda aka sa recovery email ɗin. To akwai recovery email da suka bayar, sai ka koma cikin Telegram. So in ka dawo cikin Telegram, a nan ɗin kun gani ga recovery email nan ɗin, sai ka yi long press shi ma. Za ka yi long press, kun ga copy, shi kenan ya riga da ya copy. So sai ka koma kan Gmail, wato cikin Gmail naka inda kake a bayan nan. Kana koma, kun ga nan, sai ka danna add recovery mail email. Ka danna add recovery email, za ka yi pasting wannan email ɗin da ka zo. Kana pasting nashi kawai sai ka hitting save. Kana hitting save, shi kenan. Ba ruwanka da OTP ko wani abu. Kana danna save, bari ya gama rolling. To wannan kawai sai ka danna cancel, automatic ya riga da ya hau. Yana ma haka kawai sai ka koma cikin Gmail naka. Kana koma cikin Gmail, sai ka danna account registered. Ka danna account registered, za su yi reviewing nasa within one hour da wani abu. "Your report has been received, please wait." So anan ɗin shikenan. In ka dawo bayan awa ɗaya da rabi haka, kana dawo na balance, zaka ga balance naka ya hau. Instead of 0.01 ɗinan, zai ga 0.15. Haka in ka ƙara 0.14 ya hau. Sai kuma ƙarƙarin da ake a da ƙarshe, zaka danna withdraw, wato in kana so ka cire kuɗinka, kana danna withdraw, sai kana choose withdrawal method. Zaka iya amfani da TRX, zaka iya amfani da USDT BEP20, wato zaka iya ɗauko address na BNB daga Bybit, Binance ko ma ina ne, sai ka zo sai ka yi pasting nasa anan. Kana pasting, shikenan, zaka danna automatic, shikenan ka riga da kai. Sai ka sa amount da zaka cire, zai sauka cikin mintuna 'yan kaɗan kamar yadda muke na WhatsApp sale. Allah ya dafa mana, Allah ya ba mu nasara.